Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Da sauri Gaddafi ya taimaka Asma'u ya shigar da ita motar. Tuni ciwo ya fara tsananta a gare ta, ta fara gumi. Anur ya so mai yi wa Gaddafi magana da Turanci. Tun farko da na san haka zaka min da ban ce ka rako ni Jos ɗin nan ba, amma ba komai, zan yi maganin ka. Yau 'yan matan Jos suna da manyan baƙi. Ya ƙarasa magana yana wata shi'umar dariya. Ka yi haƙuri Annur, ni kaina ban san me yasa ta bani tausayi ba. Jifa yadda take gumi, ko magana ba ta iya yi. Allah dai ya tsine wanda ya mata wannan cikin. Ciwon ta ji ya lafa mata, ta kalle su ta ɗan murmushi. Ga dukkan alamu Yasar zai girmi dukkaninsu su biyun. Ita ma da turancin ta yi musu magana wanda ya sa hankulansu ya dawo gare ta. Wanda ya min ciki ya rasu, fata na Allah ya ji ƙanshi, kuma kuma ina muku fatan shiriya daga Allah, kada ku faɗa wani mummunan hali nan gaba. Anur ya jiyo kamar ba shi ne yake tuƙi ba, yana kallonta da mamaki. Dan sauran mayan da yake tare da shi tuni ya tafi. Wai dama ke ba mahaukaciya ba ce? Gaddafi, kaga ka ɗauko mana masifa ko? Ke polis ce ko ‘'yar mafiya? Kasa ba shi amsa tai saboda wani ciwo da ya taso mata. Yana mai da kansa gurin titin sora kaɗan ya buga wani. A haka dai ya ci gaba da tuƙin Gaddafi kuma yana mata sannu. Sun isa wani gari ya yi ƙoƙarin tsayawa don su sauke ta, amma sai ya kula da 'yan sanda a gefen hanya. Dolen sai ya sake taka mota yana ta sharar gudu, ba su tsaya ko ina ba sai cikin garin Jos. Zuwa wannan lokacin ba ƙaramin tausayi Asma'u ta ba duka su biyun ba. Wai dama haka ake naƙuda a gaske ba a fim ba? Idan ta ji ciwo sai ta yi ta addu'a, su kuma su yi ta taya ta suna yi tare. Da za ka matso kusa da mota sai ka ɗauka duka su ukun ne suke naƙudar. Ga wani uban gumi da suke kamar babu AC a motar. Bakin gate ɗin wani asibiti da ya musu kama da na gwamnati suka tsaya. Sai da Annur ya taimaka ga Gaddafi suka fitar da ita daga motar. Tsoronsu ɗaya kada a kama su a tunanin ko sato ta suka yi ko kuma suna da alaƙa da ita. Cikin tsananin ciwo Asma'u ta tambayi sunayensu suka faɗa mata. Ban san daga ina kuke ba, amma ina muku fatan alkhairi da shiriya. Dan na san iyayenku ba wannan rayuwa suke so ku yi ba. A duk inda kuke ku riƙa tunanin lahirarku. Na gode sosai. Daga haka ta lallaɓa ta ƙarasa bakin gate ɗin. Wannan karan sai daga Gaddafi da gaske sannan Annur ɗin ya ja mota suka tafi. Kasa ɗaga ƙafarta ta daga bakin gate ɗin don ji ta kamar za ta faɗi. Wata mata mai yunifom ɗin masu shara da wanke banɗaki ce ta tare ta ta baya tana mata sannu. Daga nan bata san ta yadda aka yi aka shigar da ita asibitin ba. Ko awa ɗaya bata cika ba Allah ya taimake ta ta haihu. Tana jin wannan kukan na jariri ta ji gaba ɗaya damuwarta ta gushe. Burinta kawai ta ga abin da ta haifa. Nurse ɗin da ta karɓa haihuwa ce ta ce mata kin samu ƴa mace. Asma'u ta yi murmushi tare da ɗago kai ta kalli kyautar da Allah ya mata tana hamdala. Yau ga ta da ‘ya Abubakar, sai dai babu shi a raye kuma babu iyayensa. Kaddara ta riga fata a kansu. Ba don haka ba da yanzu iyayensa za a miƙa wa jaririya. A wani ɗan zani aka naɗe ‘yar aka miƙo mata, ta zuba mata ido tana kallonta, sai kuma kuka ya ƙwace mata da ta tuna ba ta da hanyar da za ta kula da ‘yar, don ko suturar da za ta saka mata ba ta da ita. Wannan mai share ta yi mata Allah ya raya sannan ta fita daga ɗakin. Ba jimawa ta dawo da wasu tsofaffin riga da zani amma a wanke suke, ta ba Asma'u fuska a sake. Ga wannan, akwai ruwa a ban ɗaki, ki gyara jikinki sai ki saka. Idan kin fito sai ki faɗi wa za a kirawo miki a danginki. Asma'u ko ji take kamar ba za ta iya bada jaririyar ba. A rayuwarta ba ta son wani abu kamar yadda take jin son jaririyarta. Ta yi godiya ta karɓi kayan ta wuce ban ɗaki. Bata daɗe ba ta fito aka kai ta ɗakin hutu. Wani likita ya zo ya duba ta ya ce babu wata matsala, amma sai da safe za su sallame ta. Sannan ya bata takardar magungunan da za ta siya. Bayan fitarsa mai sharar nan ta ƙara dawowa gurinta ta sake tambayar ta ina ‘yan uwanta, saboda a bakin gate ta ganta ita kaɗai. Ya kamata a sanar da su ko don su kawo mata abinci da kayan bebi. Asma'u dai ba ta da wata amsa da ta wuce kuka. Hakan ya sa matar ta ƙyale ta ta koma bakin aikinta. Ita kuma ta ci gaba da kallon jaririyar tana bacci. Ikon Allah, yarinyar kama take yi da Mama Yalwa. Dan Asma'u za ta iya rantsewa duk 'ya'yan Mama Yalwa babu mai kama da ita kamar wannan yarinya. Dama duk sun fi kama da Alhaji Adamu. Da namiji ta haifa da sunan Abubakar za ta saka masa. Amma tun da mace ce za ta saka sunan mahaifiyarsa kamar yadda suka yi wa juna alkawarin za su saka wa 'ya'yansu sunan iyayensu. Da wannan tunanin ta ɗan yi murmushi. Babban matsalar ta yanzu bata san ta ina za ta fara ba. Ba ta da komai, ba ta da kowa. Sannan bata san irin tarbar da za a yi mata ba idan ta koma gidansu. Wannan tunani ya ishe ta, ga kuma kuɗin asibiti. Duk da dai na gwamnati ne ta san ko yaya za a buƙaci ta biya kuɗin wani abin. Ga kuma cikinta da take ji kamar an mata yasa don yunwa.
Hakan ne yasa tana ganin duhun dare ta cire ɗan kwalinta ta goya jaririyar da shi, sannan ta zura hijab ɗinta ta yi waje. Gara ta gudu tun kafin a ce ta kawo kuɗin da ta san ba ta da su. Ta kusa ƙarshen barandar da za ta kai ta bakin gate ne ta ji muryar mai sharan nan tana cewa ba dai guduwa zaki ba. Hajja ce ta farka daga bacci a gigice, ta riƙa juyi akan gado har sai da ta tabbata a ɗakinta take. Hawaye ne kwance a fuskarta sakamakon mafarkin da ta yi da jikarta Asma'u. Kuka ta ganta tana yi tana kiran Hajjan da ta taimake ta. Duk yadda ta so ta kama hannun Asma'un ya gagara har ta farka. Jikinta sai karkarwa yake, ta tashi ta ɗauko mayafinta a gefen kujera ta nufi ɗakin Garzali. Ta yi sa'a samun shi ko yana fesa turare da alama shi ma fita zai yi. Tsayuwar kirki ma ta gagare ta. Cikin tsawa ta ce masa ya zo ya kama karnukansa za ta fita. Haje, ina za ki je da yamman nan? 5:30 fa. Hararsa ta yi fuska a murtuke don ma kada ya kawo mata wasa. Inda ka aike ni zani. Ni kada ka ɓata min lokaci, ka wuce mu je. Suna fitowa yawa karnukan nasa fito suka yo kansa, Hajjo kuma ta samu ta fice. Dan sauri kafar ta har zafi take mata. Takun mutum ta ji a bayanta kamar ana binta da gudu. Duk da a tsorace take bata juya ba take magana. Wallahi Raba, yau ko me zaka ce sai na je gurin Bara'atu. Ba kai ka haifin min Sha'aibu ba, shi yasa baka san ciwon iyalinsa ba. Garzali ya yi dariya. Ni ne fa Hajo, raka ki zan yi. Ni ma rashin mu'amala da su ba ƙaramin damuna yake ba. Murmushi tai, Allah ya maka albarka. Daga nan ta bashi labarin mafarkin Asma'u da tai suna tafiya. Tun kamun azahar Zubaida ta iso garin Kano, ta samu mai tasi suna ta yawo a unguwar Hotoro, amma ba su gane gidan ba. Gajiya ya sauke ta bayan ya karɓi 2,000 a hannunta. Har zai tafi kuma sai ya dawo saboda ta bashi tausayi. Ya ce ta samu mai adaidaita sahu, sun fi sanin layukan cikin unguwa. Ta yi sa'a kuwa ta samu wani ta faɗa masa inda take nema, da ya kula baƙuwa ce a garin shi ma ya tsula mata kuɗi. Sai dai bata damu ba, domin biyan buƙatar ta yafi dogon buri. Don kusan 30,000 ta ɗauko a cikin kuɗin da uwar gida ta bawa yaya babba. A cikin layin mai adaidaita sahun ya nema mata gidan kwamishina. Ta yi masa godiya ta bashi kuɗinsa, daga nan ta san Asma'u ta ce gidansu babu nisa. Wata tsohuwa ta hango da wani mutum a bakin gate ɗin wani gida, ta yi saurin ƙarasawa kafin su shiga. Sallama ta riƙa musu suka juyo suna kallonta a tare. Riga ne da siket a jikinta sun ɗame ta sosai, ga wata ƙatuwar jakar kaya sai wani siririn mayafi da ta rataya a wuya. Da murmushi a fuskarta ta rusuna ta gaishe su sannan ta ce da Allah gidan Umma nake nema, Umma Asma'u. Garzali ya sake kallon Zubaida sannan ya ce mata nan ne. Ko jiransu ba ta yi ba ta shige cikin gidan tana kwala a Asma'u kira. Yasar da ke shanya ne ya fara ganin ta. Bai san lokacin da ya saki wandon da yake ƙoƙarin ɗora a igiya ba ya faɗi ƙasa ya nufo ta. Zubaida na ganin sa ta saki murmushi. Tabbas nan ne gidan, dan na ga kamar ku. Kai ne Yasir ko? Kallon rashin sani yake mata ya ce a'a, suna na Yassar. Zubaida ta ce haka ne, kai ni gurin Asma'u. Hanyar falon ya nuna mata sai kuma ya kula da Hajja da kawu Garzali. Har ɗan tsorata ya sai ya ga Hajjan tana hawaye. Zo nan Yassar, zo na ji ɗuminka a jikina. Ji yayi kamar a mafarki sai ya fara tunanin guduwa. Garzali ya damƙo wuyan rigarsa ya haɗa shi da jikin Hajjo. Kuka ta fashe da shi tana takaicin yadda jikanta yake nuna tsoro da fargabar ganinta. Riƙe hannunsa tai tana faɗin ku yi haƙuri Yassar, ku yafe wannan tsohuwar. Shi ma kukan ne ya zo masa, ya ƙanƙame ta. Ashe akwai ranar da Hajjo za ta nuna masa so? Tana riƙe da hannun nasa suka shiga falon. Umma suka gani da Aina'u da kuma Jafar sun saka Zubaida a gaba suna ta kallanta. Jin ta ce daga Azare ta zo gurin Asma'u. Cikin matsanancin tsoro Asma'u ta jiyo tana kallon matar. Haƙuri ta soma bata, murya na rawa, ga hawaye na wanke mata fuska. Tana sanar da ita cewa bata da kuɗi ne kuma bata da kowa da zai taimake ta. Amma sai matar ta yi murmushi. Kada ki damu, ni ma ba wani abin zan miki ba. Hasali ma na rasa dalilin da yasa tunda na shigo da ke cikin asibitin na hankali na yake kanki. Amma dai biyo ni mu koma ciki. Baya da ta iya haka ta bi bayan matar suka nufi gurin wata mai sharar. Matar babba ce don da gani za ta yi sa'ar Umma. Wadda ta biyo ta gaishe ta cikin ladabi sannan ta gabatar mata da Asma'u a matsayin ‘yar uwarta wadda ba ta da komai. Roƙonta ta yi akan ta ranta mata kuɗi su biya a sallame ta, ita kuma ta yi alƙawarin biyanta a hankali cikin albashinta. Babbar matar mai shara ta kalli Asma'u wadda ta yi wuri-wuri tana ta jijjiga goyon bayanta, da ganinta ma a tsorace take. To ni dai kuɗin hannuna ba su da yawa Zulaiha, ga dai wannan ki je ki biya sai mu warware daga baya, ki gaida mutanen gida. Zulaiha ta yi mata godiya, ita ma Asma'u ta sa baki suka yi a tare. Bayan sun fito ne Asma'u ta rasa bakin godiya wannan matan mai suna Zulaiha. Matar ba za ta girme ta da yawa ba. Ganinta ma sai ta tana mata da Anti Rashidan Azare. Tana biye da ita suka koma gurin likitan aka sallame ta duk da dai ya so a bari sai washe gari. Zulaiha ta ce babu komai ayyuwa kai ne. Bari na canza kaya sai na zo mu je gidana tun da dare yayi. Asma'u dai mamaki ya cika ta. Me yasa wannan mata take son taimakonta alhalin bata san komai game da ita ba?
Suna fita daga asibitin suka hau bus, sai wata unguwa da Asma'un bata santa ba. Bayan sun sauka suka bi cikin wasu lunguna suka ƙarasa wani gida mai ɗan ƙaramin gate. Idan ka ga gidan za ka yi tunanin cewa waɗanda suke cikin gidan suna da rufin asiri. Sai dai da ka shiga daga ciki za ka ga babu wasu abubuwan more rayuwa. Yara ne har su shida suka fito suna yi mata sannu da zuwa. Ta amsa fuska a sake, sannan suka gaishe da Asma'u. Zulaiha ta ɗauki ƙaramin ciki wanda bai fi shekara ba ta soma shayar da shi. Falon da ta kai Asma'u kuwa ko leda babu, sai tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa mata. Bayan sun zauna take tambayar yaran ko su kaɗai ne a gidan, suka ce mata eh. Babban cikinsu mace ce, bata fi shekara 9 ba, sai kuma namiji da ke binta. Duk yaran babu wata tazara a tsakaninsu. Ta ɗauko ₦50 daga gefen zaninta ta bawa namijin. Musin, siyo mana kan kifi. Ke kuma Humaira, ɗauko a tarugu guda huɗu da rabin albasan nan ta safe ki jajjaga min. Sannan ki ɗauko ƙatuwar tukunyar nan ki wanke, ki cika min ita da ruwa, zan zo na ɗora. Da murna yaran suka fita, don tunda suka ji maganar kan kifi sun san yau za a ci daɗi a gidan. Asma'u na nan zaune Zulaiha ta kunna kendir, sannan ta tashi ta ɗora mata ruwan wanka ita da bebi, ta kuma ɗora girki. Jaririyar Zulaiha ta fara yi wa wanka, sannan ita ma Asma'un ta yi nata wankan da taimakon Zulaihat ɗin. A ranta sai mamakin matar take, haka kawai daga haɗuwa sai taimako? Bayan ta yi wankan ta ji daɗin jikinta. Tana zaune Zulaihat ta saka wa jaririyar kayan ƙaramin yaronta Ali waɗanda suka ɗan yi masa kaɗan. Da ta gama ta naɗo mata ita a zani ta bata. Sannan aka kawo mata dafadukan taliya 'yar Hausa har da yaji da ruwa. Asma'u ta zauna ta narki abincin nan tana yi tana godiya. Sai da ta ƙoshi sannan Zulaiha ta tambaye ta sunanta da kuma abin da ya fito da ita. A nan Asma'u ta soma kuka. Tana yi tana ba wa Zulaihat labarinta mai cike da ban tausayi da kuma gargaɗi ga sauran mutane. Sosai Zulaihat ta tausaya mata. Ni kuma kin ga tun da na ganki haka Allah ya sa na ji ina son in taimake ki. Kin gani ma ba wani abu ne da ni ba. Ganin ki da nai kawai sai ya tuna min da tawa rayuwar. Shi yasa na zaɓi na taimake ki. Ko ni ma Allah zai kawo min sassauci a cikin kuncin da nake ciki. Kin ga dare yayi, yanzu ki kwanta. Gobe insha Allahu ni ma zan baki na labarin. Allah dai ya sa ki samu ruwan nono da wuri, kafin haƙurin wannan ‘yar tamu ya soma ƙarewa ta fara kuka. Murmushi Asma'u tai tana kallon fuskar ‘yarta da hasken kendir ɗin. Sun tashi Zulaihat na ƙoƙarin nuna mata ɗakin da za ta kwanta domin gidan akwai ɗakuna, sai suka ji an shigo falon. Wata dattijuwa ce riƙe da wani mutum yana ta tangal-tangal kamar zai faɗi. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana jifan Zulaihat da harara. Yau kuma wani sabon iskanci ne ya tashi kina ji na ina ta fama da gidaɗo, amma ba za ki zo ki taimaka min mu kai shi ɗaki ba? Idanta ne ya sauka akan Asma'u ta ɗaure fuska. Wannan kuma fa, daga ina? Zulaihat na saka hannuwa mutumin a kafaɗarta ta ce ‘yar haya na samo a asibiti, za ta karɓi haya ɗaki ɗaya a gidan nan. Kin ga kuɗin aiko ce fa ne ma riƙa yi da shi. Cefa nan banza? Ni zan riƙa karɓa ina ƙarawa a jarina. Asma'u ta ɗan duka ta gaishe da matar wadda ko kallonta ba ta yi ba. Ta fara tambayar ina abincinta. Shi kuwa mutumin da Zulaihat ke ja surutai kawai yake yi marasa kan gado. Da suka zo wucewa ta gabanta wani irin wari ya buge ta daga jikinsa. A falon ta jira Zulaihat har ta kai shi ɗaki ta dawo ta nuna mata gurin da za ta kwana. Tana kwance rungume da yarta tana jin wannan dattijuwar tana ta masifar an yi kaza an yi kaza ba daidai ba. Can kuma ta ji mutumin wanda ta tabbatar mijin Zulaihat ne ya soma zage-zage, wai bata bashi abinci ba za ta kashe shi da yunwa. Har dai Asma'u ta bacci babu abin da take ji yana fitowa daga bakin Zulaihat sai ku yi haƙuri. A can Kano kuwa lokacin da Yasar ya shigo falon riƙe da hannun Hajja sai da gaban Umma ya faɗi. Aina'u ta yi saurin laɓewa a bayan Umma tana tunanin ko ɗaukarsa ta zo yi. Hankalin Umma ya bar Zubaida ya dawo gurin Hajo, cikin sanyin jiki ta gaishe ta. Sai dai saɓanin da sai ta ji Hajja ta amsa cikin kuka. Har inda Umma take tsaye ta je ta kama hannuwanta tana hawaye. Bara'atu, na san ke mai haƙuri ce da kawaici. Ki dubi girman Allah ki yafiye wannan tsohuwar haƙƙinku da ta ɗauka. Umma ta saki baki cike da mamaki. Me kunnenta yake jiye mata ne? Hajja ta ci gaba da magana tana kuka. Na yi nadamar abin da na miki tsawon shekarun nan. Ni kaina ban san dalilin hakan ba. Baki min komai ba, amma na ɗauki karan tsana da tsangwama na ɗora miki. Alhamdulillah, Umma ta faɗa a fili ita ma tana hawaye. Hajja kuma ta ci gaba da roƙon Umma gafara. Sai dai Umma ta ce ba komai, ai zuwan ma da ta ya shafa komai. Sai kuma ta miƙa hannu tana kiran Aina'u. Zo nan autar Bara'atu, taho wurin kakarki kin ji ‘yar albarka? Jafaru baka ce komai ba, ku yafe ni ko don darajar babanku. A ɗarare Aina'u ta matso jikin Hajo, Garzali ma a kunyace ya gaishe da Umma. Ta amsa mata bakin na ya ƙi rufuwa don murna. Jafar ma murnar yake sai dai hankalinsa ya fi karkata ga Zubaida, wacce ke tsaye tana ƙare musu kallo. Sai da aka ɗan samu nutsuwa a falon sannan Jafar ya ce Umma baƙo wannan fake take jira. Haƙuri Umma ta bata, don ko gurin zama basu bata ba suna ta farin cikin fara daidaituwa al'amuran gidansu.
Aina'u ta kawo Zubaida lemo da abinci, tana ci suna ta kallanta. Jira suke ta gama ta faɗa musu abin da ta sani game da Asma'u. Da ta gama ne Umma ke faɗa mata Asma'u ai ta yi wata 7 rabanta da gida. Zubaida ta cije leɓe, fuskar tana nuna rashin jin daɗi. Na yi tunanin gida ta dawo, don na koma aka ce min bata nan. To ina ta tafi? Aje ta ce, kin ga yarinya, bayani zaki mana yadda za mu fahimce ki sosai. A ina kika ga Asma'u? Nan Zubaida ta faɗa musu komai game da zamansu da Asma'u. Umma da Hajja kuwa sai kuka jin Asma'u ta zauna a gidan karuwai. Hatta da labarin yadda ta samu cikin da ta faɗa mata duk sai da ta gaya musu. Umma ta ce, to ta faɗa miki sunan wanda ya mata cikin? Zubaida ta ce eh, ta ce sunansa Abubakar. Toshe baki Umma ta da hannuwanta, wani sabon kuka na zuwa mata. Dama Kasim ya tabbatar musu cikin na Abubakar ne, amma ba su ba wacce abin ya shafa damar yin bayani ba. Yasar ta nuna, tashi maza ka je ka kira Mama Yalwa, ka faɗa mata baƙuwa ta zo daga Azare wadda ta san Asma'u. Ba daɗe ba sai ga mama. Bayan ta zauna Zubaida ta faɗa musu duk wani labarin da Asma'u ta bata na waya da yadda al'amarin ya ci gaba. Falon sai salati ake, ana ta jimamin wannan abu. A ce tarbiyyar shekara da shekaru wasu can da ba sa kishin addini sai su dinga fito da wani samfarin yaɗa alfashe salo-salo suna tura wa 'ya'yan musulmi. Hajji ta ce a'a, to wai shi wannan shegen group ɗin a je a tarwatsa shi mana kowa ya huta. Haka kawai an janyo wa maraini ya faɗawa mummunan rayuwa? Kada na kai ku da nisa, mu ɗinnan da a zamanin mu babu waya, ya koya mana yadda ake yi tsakanin mata da miji. Gashi mun rayu da su cikin kwanciyar hankali har mutuwa ce ta raba mu. Sannan abin takaicin duk wannan shaidancin da ake yadawa a yanzu bai hana mutuwar auren ƙananan yara ba. Mama da bata san yadda aka yi Hajja ke nuna damuwarta akan Asma'u ba ta ce ito, ai shi group ɗin a waya ake buɗe shi. Kuma ni yanzu abin da yake damuna bai wuce yadda zaki ga yara da matan aure sun ɗauki waya tun safe har dare, ki rasa me suke duba a ciki. To ashe dai duk harkar lalacewa ce, duk da dai na san akwai wasu abubuwan ƙaruwa ta wani fannin. Da yaranmu sun yi waya sai ka ga ba su da lokacin komai sai na wayar. Zama suka yi ana ta mai da zancen, kowa na tofa albarkacin bakinsa. A fusace kawu Garzali ya ce wai ita wannan walidar wace ce ne? Ta fatan kada mu haɗu da ita, don wallahi sai na ji mata ciwo. Ƙawaye da abokan banza sun fi saurin lalata tarbiyya. Ni ɗin ba daga aboki bane muka ƙare a haka? Ya dubi Jafar da Yassar. Yanzu kuna da uba, saboda haka duk yaron da na gani bai yi min ba a cikin abokananku kafin ma na kore shi ta kanku zan fara. Umma ta yi murmushin jin daɗi, duk da ta san Garzalin shi kansa baya sahun mutanen kirki, amma dai ta ji daɗin kulawarsa ga 'ya'yan ɗan uwansa. Walida ƙawar Asma'u ce tun suna firamare, kuma ita ma nata mahaifin yana ƙoƙari a kanta. Dan ranar da abin ya faru ma kafin mu da daga asibiti ya zo ya ɗauke ta. Hajja ta ja wani tsaki wanda sai da ya sa Zubaida da Aina'u suka yi dariya. An yi ta baya ta rago, shi da ‘yarsa ta ɓata ta wani ai ya jira nasa lokacin. In Allah ya da sai ta ɗauko masa abin. Da sauri mama da Umma suka dakatar da Hajja daga yin mummunar addu'a. Daga nan suka yanke shawarar washe gari da sassafe za su tafi Azare neman Asma'u. Don haka aka sanar da Anti Bintu da Shema'u har da ma Abdulhalim da Kasim. Annur da Gaddafi kuwa tunda suka isa masaukinsu ko abinci sun kasa ci. Abokin nasu da suka zo fatinsa ya yi ta damunsa akan su tashi su yi wanka su tafi, amma sun kasa, sai kallon juna suke kawai suna sunkuya da kawunansu ƙasa. Gaba ɗayansu da na sanin baro gidajensu suke, sun baro iyayensu musamman ma matan cikin tashin hankali domin sun san yanzu ana can ana neman su. Yau da suka ga yadda mace ke wahala wurin haihuwa kowannensu shiriya ta saukar masa, sannan ga addu'a da ta musu bayan taimakon da suka mata. Suna kallo duk aka shirya aka fice sai su kaɗai aka bari. Ƙarshe ma shawara suka yanke gobe za su koma asibitin nan neman wannan matar, daga nan kuma za su koma gida. To ai dama ita tarbiyya ba ta mutum ɗaya ba ce, ta dukkanin mutanen duniya ne. Sai dai yanzu da zamani ya lalace babu wanda yake so wani ya kwaɓi nashi. Amma fa an ce ka so naka duniya ta ƙi shi, in kuma ka ƙi shi sai duniya ta so shi. Ya Allah ka shirya mana da zuri'a, ka shirya da mu baki ɗaya kuma ka sa mu gama lafiya. To gashi dai su Umma za a fita neman Asma'u, sai dai kuma sun daki gurbi domin ta bar Azare ta yi garin Jos. Shin daga Jos za ta waiwayo gida ne ko kuwa gaba za ta ƙara? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.